الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
To, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa la khaira fi kasirin min najawahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Babu wani alkhairi a cikin mafi yawa daga cikin tattaunawarsu, ma'ana ganinsu, ganin da mutane suke yi, tattaunawar da mutane suke yi tsakaninsu, shine ce ayin nasu ai ma ya tanajawna fihi wa ya tahaddasuna, abinda mutane suke yin asiri da shi, suke tattaunawa tsakaninsu, suke wato suke gani tsakaninsu, mafi yawancinsu duk babu alkhairi. Allah ya ce illa man amara bi sadaqatin, sai dai ko tattaunawar wadda ya zamo an yi umarni da yin sadaka, au ma'arufin, ko kuma an yi umarni wato da kyakkyawan aiki, shine amala birrin, kyakkyawan aiki kenan, au islahin bainan nasi, ko kuma gyara tsakanin mutane. Yawwa, wato ganawar da ta zamo, tattaunawar da ta zamo akwai umarni da sadaka, akwai kyakkyawan aiki, akwai sulhi, shine gyara tsakanin mutane, to wannan babban ba ƙaramin alkhairi ba ne. Kaga nan wajen kusan duk alkhairi, duk abin da zai zamo aikin alheri ne ya shiga a nan wajen, tunda da ya ce mana amara bi sadaqatin, ko wanda ya umarni da wata sadaka. To in ka duba sai ga akwai hadisin shugaba sallallahu alaihi wasallama wanda Imam Bukhari ya fitar, yake cewa kullu ma'arufin sadaqatun, dukkanin wani kyakkyawan aiki sadaka ne. In dai kyakkyawan aiki ne to sadaka ne. Sannan wani wajen kuma yake cewa wal kalimatu tayyibatu sadaqatun, ita kuma kalma wadda take da daɗa yardar jiya gurin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ita ma sadaka ce. Shine Allah ya ce wa man yaf'al zalika, wanda ya aikata wannan almazkura, abubuwan da aka ambata, ibtiga amarbatillahi, dan neman yardar Allah, la gairahu, ba wai yana neman wani abu ba, min umuri duniya, daga lamurkan duniya, a'a, yayi wa'annan dan neman yardar Allah, fa sawfa nu'tihi ajran azima, da sannu za mu bashi sakamako, shine lada wanda yake mai girma. Na'am.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصليه جهنم وساءت مصيرا.
Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, duk wanda ya saba wa shugaba sallallahu alaihi wasallama fi ma ja'a bihi min al-haqqi, a cikin abin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi na gaskiya, ya zamo ka saba wa shugaba, min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, bayan kuma shiriya ta bayyana gare shi, ai zahara lahu al-haqqu bil mu'jizati, gaskiya ta bayyana gare shi da mu'jizozi na shugaba sallallahu alaihi wasallama, amma kuma ya saba, wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, sannan ya bi tafarki wanda ba tafarkin mu'minai ba, ai dariqihim allazi hum alaihi min ad-din bi an yukfara, mutum ya bi wani tafarki wanda al'ummar musulmi ta haɗa a kansa, tana kan wannan tafarkin, kai kuma ka zo ka saba wa al'umma. To Allah ya ce wallahi ma tawalla, za mu jibinta masa abin da ya jibinta, Na wannan aikin nasa, ma'ana na ja'aluhu waliyan lima tawallahu min ad-dalali, za mu sanya shi ya zamo ya jibinci abin da ya jibinta din na bata, da an nukhalliya bainahu wa bainahu fid dunya, ma'ana sai Allah ya bashi da wannan aikin da ya zo da shi, Allah ya bashi da kansa. Wa nusulihi fil akhirati jahannama, kuma mu shigar da shi wutar jahannama a lahira, fa ya hataruku fiha, ya ƙone a cikinta, wa sa'atu masira, makoma wutar jahannama wannan tamunanta. Wato kaga nan wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala da yake bayanin cewa wanda ya saba shugaba sallallahu alaihi wasallama sannan ya bi wani tafarki wanda ba tafarkin muminai ba. Shi yasa ta ga can cikin hadisin Muslim yake cewa man shazza shazza fin nari. Al'umman musulmi ta haɗu akan abu, kai kuma ka zo ba ka dinga ganin batan al'umma akan haka, ka bauɗe daga wannan, to duk wanda ya wannan bauɗe wato ya bauɗe ne zuwa wuta. Saboda ya tabbata a cikin asali cewa shugaba yana cewa la tajtami'u ummati ala dalalatin, al'ummar shugaba sallallahu alaihi wasallam ba ta haɗuwa akan bata. A ce ga baki ɗayan al'ummar annabi gabas da yamma, kudu da arewa su haɗa akan bata, wannan baya yiwa. Shi yasa kuma wasu daga malaman suka ce a nan wajen ijma'in malamai ya shigo, abinda malamai suka yi ijma'i a kansa, wanda yana daga cikin a cikin masadir tashri'i akwai ijma'i na malamai suna kawo su. To abinda al'umma malamai suka haɗa a kansa, kai kuma ka zo ka kaucewa wannan abin, shi ma nan mutum ya faɗa cikin haɗari. Ko da abin nan kana gani gaskiya ne, al'umma ta haɗa akan abin ka kauce, wannan akwai haɗari. Abin da zai tabbatar ma da haka, kullum sallar shugaba sallallahu alaihi wasallama a filin Mina, lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya fito aikin haji, kaga ƙasar aka dinga yi. Zamanin Sayyidina Abubakar ƙasar aka dinga yi, zamanin Sayyidina Umar ƙasar aka dinga yi. A ƙarshen imara ta Sayyidina Usmanu sai ya ajiye ƙasar, sai ya cika sallah. Abdullahi bin Mas'ud a wannan shekaru yana daga cikin wanda suka yi aikin haji, yana hemarsa sai ga an cika sallah. An ce ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, amma kuma sai aka ga shi ma yayi raka'a hudun. Aka tambaye shi, a'a, yaya kun san ga abin da yake a zamanin shugaba, ku da kuka zauna da shugaba, ga aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama, yanzu kuma a zo a yi wani abu wanda kamar ya saba, kuma muka ga kayi? Sai ya ce innal khilafa sharrun. Ya ce mu bi sunnar gaskiya ne, amma kuma idan muka ware daga cikin al'umma, sharrin kuma da zai afku ya fi a kan barin wancan sunnan. Gwanda mu tafi al'ummar annabi ta tafi bai ɗaya, saboda haɗuwar al'umma annabi su tafi bai ɗaya, a daina saɓani, a daina bugun juna, wannan yana daga cikin asali a cikin addini, uhuwa ta addini, al'umma ta haɗu. Ba a so abin da za a ga al'umma annabi suna jifan junansu, suna bugun junansu. Musulunci bai yadda da wannan ba, bai yadda da wannan ba a ce musulmi ya dinga bugun musulmi. Shi saɓani dole ne, wala ya zalu na mukhtalifina, dole ne shi saɓani, amma kuma a cikin furu'a wannan babu laifi, a cikin abin da ba usuli ba ne. Kuma kaga Abdulaziz bin Rufai'in, lokacin da suka fito za su yi aikin hajji tare da Sayyidina Anas dan Malik a zamanin Banu Umayya, wanda a lokacin an san cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama a ranar tarwiya da zai fito aikin haji, shugaba ya fito ne a Minaye a zuhur. Amma a lokacin su sarakuna na wannan lokacin ba sa fitowa sai can yamma, ana cikin garin Maka ana tosa abubuwan. To shine Abdulaziz bin Rufa'in yake cewa Sayyidina Anas, wayya kuke yi da shugaba ne sallallahu alaihi wasallam a irin wannan ranar? Sai ya ce muna fita ne tun hantsi mu je mu yi a zuhur Amina.
Sayyidina Anas sai ya fuskanci abin da yake sai ya ce amma ifa'al kama fa'ala umara'uka, ka bi sarakunan naka, kakka ajiye sunna, bi sarakunan naka, saboda me? Dan al'ummar annabi ta tafi a curi, kar a samu saɓani. Ba a son rabuwa, saɓani a cikin al'ummar annabi. Shi yasa duk wanda ya raba wa shugaba sallallahu alaihi wasallama jama'arsa to zai tarar da Allah. An fi so al'umma annabi ta zama a cuɗe, ta zama a haɗe, saboda ƙarfin haɗuwa uhuwa ta addini. Shi yasa farkon da aka yi hijira daga Maka aka koma Madina, farkon abin da aka fara yi ma shine haɗa ƴan uwantaka, ƴan uwantaka tsakanin muhajirun da ansar, tsakanin mutan Maka da Madina. Shi yasa mu dinga kiyayewa yawa akan abin da bai kai wani abin ma bai kai mustahabbi ba, ko kuma mustahabbi ne ka zo ka tara al'umma sun haɗu suna yi, kai kuma ka ce a ai ba daidai suke ba, lalle a daina wannan abin, ga yadda kake so ai kai kadai ka zo ka raba kan al'umma, to wannan babu kyau, ba a san yin haka. To mu je.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u. Haƙiƙa Allah baya yafi, baya yin yafiya a yi shirku da shi, a haɗa shi da wani abin. Allah baya son haka, baya yin wato yafiya akan haka, a yi shirku da shi, a haɗa shi da wani abokin tarayya. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u, amma yana yin yafiya ga abin da ba shirku ba, liman yasha'u, ga wanda ya so. Shi yasa mutumin da bai yi shirku ba, bai yi kafirci ba, in yana saɓo sai ya mutu akan sabo ya tafi wajen Allah, wannan lamarinsa in Allah ya ga dama sai ya yafe masa, ya gafarta masa. In Allah ya fuskance shi da tsantsar rahmaniyarsa sai ya yafe masa. Shi yasa ba a kafarta mutum dan yana sabo. Al-ma'asi min amr jahiliyyati wala yukaffaru sahibuha birtikabiha. Ba a kafarta mutum da sabo. Wa man yushrik billahi, duk wanda ya shirku da Allah, ya haɗa Allah da wani abu, faqad dalla dalalan ba'ida, haƙiƙa ya bata bata wanda yake manisanti ga barin gaskiya. Shi yasa babu laifi mafi girma a gurin Allah irin shirku. Kaga hadisin Ibnu Mas'ud da yake tambayar shugaba yake cewa ayyu zambi azam inda Allah, wa wani zunubi ne fi girma a gurin Allah? Shi ya ce, sai ya ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, ka sanya wa Allah abokin tarayya bacin kuma shi ya halice ka. To babu zunubin da ya fi haka. Duk wanda ya je wa Allah ya haɗa Allah da wani abu cikin bauta, to wannan wuta ce, sai wuta kawai. Allah ya kiyaye mu. Shi yasa ai ta la ilaha illallah dan ai ta jaddada imani, ai ta faɗan la ilaha illallah, ita ce kalmar da take wanke mutum gabarin shirku. Yawa, shi yasa an zo mutuwa ita kadai ake so a faɗa. Shi yasa kafin mutuwa ka ta zo ka saba da la ilaha illallah, kai ta faɗarta, kai ta yinta. Yawa, ya zama zuciyar ka ma ta cafe ta, ya zamo shikenan ta nashe jikinka, kana bacci yin ta kake a cikin ma'amalarka, kasuwa ne, aiki ne, kana tare da iyalanka, zuciyarka ta kama la ilaha illallah kana dai. To kaga wanda yake cikin haka in ya zo mutuwa shikenan sai ya tafi akan imani. Saboda man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wanda ƙarshen zancen sa ya zama la ilaha illallah, to wannan ya shiga aljanna. Sai ai tai shi sa alhamdulillah, kaga yan dariƙa yanzu kamar mu yan dariƙa Tijaniya, kaga kullun cikin yin ta muke, ya zame mana ma dole kullun sai mun yi ta wajen 300, kullun sai mun yi ta. To sai mu ta yi jama'a ta la ilaha illallah, ko ba ka ɗariƙa kai ta la ilaha illallah, kai ta yin ta, ba abin da ya fi la ilaha illallah. Na'am.
إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا.
Na'am, muje.
لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا.
Muje.
ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله، ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا.
Na'am, yad'una min dunihi illa inasa. Ai su mushrikai ba abin da suke bautawa min dunihi wanda ba Allah ba, illa inasa, face matiki, su ne gumaka wanda suke masu sunan mata, shine asnamun mu'annasa, kallata wal Uzza wa manata, shine suke bautawa. Yawanci duk abin da suke bautawa din sai ga sunan mata ne da shi, banatullahi. Haka zaka duk abin da ake shirku da shi sai ga yawanci sunan mata ne da shi, Lata, Uzza. Wa iyyaduna illa shaytanan marida. Kuma ba abin da suke bautawa da wannan bautar da suke wa gumaka illa shaytanan marida, face shaidani wanda yake makangari. Shaidan suke bautawa, wannan gunkin da suke bautawa shaidani ne a ciki. Ai kharijan ana da'ati, shine maridan wanda ya fitar ka cikin da'ar Allah, li da'atihim lahu fiha, saboda bin su gare shi a cikin ta, shedan da suke bi a cikin gumakan. Wa huwa iblis, shine iblis. Allah ya ce la'anahu Allah, ai abadahu an rahmatihi. Shi kuma shedan Allah ya tsine masa, ma'ana Allah ya nisanta shi gaban rahamarsa. Wa qala la attakhizanna min ibadika nasiban mafruda. Shine shedan ya ce la attakhizanna, ai la aj'alanna li, zan sanya, wallahi zan sanya mafarudan, nasiban mafarudan, wani rabo abin rabawa zan sanya gare ni min ibadika, daga cikin bayinka. Shi shedan yake gaya wa Allah. Maqtu'an ad'uhum ila ta'ati, ai wani daga cikin bayanka zan samu wani yanki da zan kirawo su zuwa biyayya gare ni, in ji shedan. Wala udillannahum, kuma wallahi zan batar da su anal haqqi, gabarin tafarki na gaskiya, bil waswasati, ta hanyar sa musu waswasi, su ta waswasi. Wala umanniyannahum, kuma zan sanya musu buraka, shine ulqi fi qulubihim tulal hayati, zan jefa musu burin tsayar rayuwa a cikin zuciyarsu. Wa Allah ba asa wala hisaba, ƙarshe ma sai su dinga tunanin babu tashin kiyama, babu wani hisabi. Duk shedan ne ce zai haka. Shi sa za ga in ban da wanda Allah ya kiyaye, wani in ya zurfi a cikin karatun zamani sai ga yana ganin wayannan abun kai mazancin kiyama ko za a mutu za sai ga yana ganin uwa bakuncin abun. To duk shedan ne ya riga ya samu tamakkuni, ya shiga ruhinsa, ya jefa masa wannan abun a cikin zuciyarsa. Sai ga mun kai masa zancen Allah sai ga yana jin uwa wani tatsu ne tatsuniya, subhanallah. Saboda shedan ya riga duk ya shiga yi wasa da zuciyar tasa. Wala amurannahum falaybattu kunna azanal an'ami, kuma ya ce wallahi zan umarce su siyayyanka wato kunnuwan nan na dabbobi. Wa qarfu ila zalika bil baha'iri, kuma sun aikata haka din da baha'ir, jam'u bahira, da dabba wadda ake ce mata bahira. Shedan duk ya musu wannan kinsan, don su Larabawa ko duk sun yi haka. Akwai dabbar da suke ce mata bahira, ita ce wadda idan ta tashi haihuwa sai ta haifi mace, ta biyu ma ta haifi mace, ta uku ma ta haifi mace, ta huɗu ma ta haifi mace, ta biyar sai ta zo da namiji. To wannan dabbar ba za a yanka ta ba, ba za a hau kanta ba, shikenan ta zama ta gunki, ta zama ta iyayen gijinsu. Saboda haka nonanta ma an tatso sai dai a fara wa gunki. Haka kawai suka canfa haka. Akwai wannan shi ya zo asali wanda ya zo ya shirya musu wannan da ilhamar shaidan, wannan Amr bin Luhayyin, shi ya zo shirya musu wannan, wanda shugaba sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin hadisin Buhari, ra'aitu Amr bin Luhayyin yajurru qusbahu fin nari, ya ce na ga Amr bin Luhayyin yana jan kayan cikinsa a cikin wuta. Shi ya zo shirya wato Larabawa wannan tun a jahiliya. To duk da ilhama shedan, wala amurannahum, kuma lallai zan umarce su, fala yugayyirunna khalaqallahi, su dinga canja halittar Allah.
Shine nan shi mufassir ya ce ai dinahu, ma'anar halƙar layi ya ce su dinga canja addinin Allah bil kufur, ta hanyar kafircewa Allah, wa ihlal ma harrama Allah, da kuma halatta abin da Allah ya haramta, wa tahrima ma ahalla, da kuma haramta abin da Allah ya halatta. Ko kuma a'a, nan canja halittar da shedan zai da ya umarce su dinga yi shine su dinga canja halittar tasu. Shine kamar wato irin wanda suka wasila, yadda zo cikin hadisi ingantacce yake cewa la'anallahu alwasilata wal mawtasilata, au kama qala alayhi salatu wassalam. Ubangiji ya la'anci macen da take ƙara gashinta, da me yi din da wadda ake yi waɗanda Allah ya tsine musu. Kaga canja halittar Allah ne. Ga gashin ki yadda Allah ya miki, amma sai ki je ki samu na doki ne, na menene ne, ki zo ki jajjona gashin ki ya tsayi. To duk wannan babu kyau, haramun ne. Ko kuma masu yin shashawa, ya ce la'anallahu alwashimata wal mustawshimata, su ne masu caccanja halittar Allah, a tsatsaga jiki, a caccanja jiki, sai da an markwaɗa shi ya koma wata halitta daban. To duk wannan ilhamar shedan ne. Ga kamar ki da Allah ya miki, ko ga kamar ka da Allah ya ma, a je a wani jama hancinka, a buɗa ma nan, a buɗa nan, duk canja halittar Allah ne, duk babu kyau. Musulunci bai yarda da wannan ba, kuma Allah ya tsine wa masu yin haka. To da sai a daina yi, yawwa, sai a daina yi. Shine cewa man yattakhidhu shaytana waliyan, duk wanda ya riki shaytan ya zama majibinci, ya tawallahu, ya jibince shi, wa yudihu, kuma yake biyayya ga shaytan, min dunillahi, ba Allah ba, faqad khasara khusranan mubina, haƙiƙa ya taɓi taɓewa wadda take mabayyaniya. Wannan fazancin Allah ne. Shi alƙur'ani ana karanta shi so ake ka dinga jin abin daga Allah, kamar Allah ne ki zubo abin, ba kai da kake karatun ba, ba mai ma karatun ba. Duk mu dinga ji fa wannan Allah ne fa yake gaya mana. Don haka shi alƙur'ani in ana yin sa shiga titi ake, shi sa ba a yin sa ana kyakyacewa da dariya. A zo ana alƙur'ani ko ana tafsiri ana dariya, a'a, shi sa nutsuwa ake, saboda sarki ne yake magana, sarkin sarakuna ne, shi ne Allah. Shi shiga taitayi ake. Shi sa wani asirin ma zo kuna kanta alkur'ani ku yi kuka, in ba za ku yi kuka ba ku dinga kakaro kuka, saboda ya sauka ne da wata irin izza da wata jalala. Ba mun karanta a nan ba, shugaba in alkur'ani yana zuwan masa wani zubin sai alaihi salatu wasalam sai shiga hali, sai sahabbai ma sun kewaye shi, sun lulluɓe shi tukunna. Su yadda muka karanta shekaran jiya a cikin a nan mun yi zancen, kaga Zaid bin Sabit da wahayi yana zo shugaba, da shugaba ya tura cinyarsa akan cinyarsa, ya ce sai da cinyarsa uwa za ta kwankwatsi saboda ƙarfin zancen Allah da shugaba yake karɓa. Sai ji kamar cinyarsa za ta kwankwatse shi zai da ɗan Sabit. Shi sa alƙur'ani ba wasa ba ne. Duk abin da alƙur'ani yake ga mana, kowa ya shiga taitayinsa, mu ji shi mu karɓa. Na'am, Allah ka kiyaye mu sharrin shedan. Kuma shi shedan sai dai kai ta zikiri, kai ta neman tsari, kai ta bin Allah, kai ta bin umarnin Allah da annabi, ka kuɓuta daga sharrin shedan. Saboda muddin da shedan da nafsu, mutum ba zai zauna lafiya ba a duniya. Bakka da maki irin shedan. Shi yasa Allah ya ce innahu lakum aduwwun mubinun. In za ka yi dafayi, ka fi yin dafayi akan shedan, akan dan uwanka mutum musulmi. Akan shedan ka ɗauko za ka wani hirzinka cikin dare za ka yi dafa'i, to ka fara ƙudurce Allah ka yi min maganin shedani kafin kai ƙudurce Allah ya ma maganin wani mahaluki ɗan uwanka. Shedan da nafsu wannan ba ƙananan makiya ba ne. Kuma ka shi shedan, yadda shugaba ya faɗa cin hadisi, inna shaidana ya jiri mai na ba da adama majarar dami. Shedan haka yake yawo a jikin ɗan adam, yadda ka san jini yana kewayo a jikinka, haka shedan yake kewayo a jikinka. Shi yasa abubuwa da yawa aka ga mana irin zikirin da za mu dinga yi. In za ka shiga ban ɗaki, ga zikirin da za ka yi: Allahumma inni a'udhu min al-khubuthi wal khaba'is, dan saboda matattara ce ta shedanu. Idan za ka fito daga gida, ga abin da za ka karanta. In za ka kwanta bacci, ga addu'ar da za ka yi. In ka tashi haka. In za ka shigo masallaci, nan ma ga abin da za ka yi.
Ka yi salatin annabi in za, saboda in ka shigo masallaci nan ma shedan bai ƙyale ka ba, yana biye da kai, so yake ga ya raba ka da Allah. Ga shedan ga nafsu. Shi sa ga su sufaye a babban abin da suka shagalta da shi gyaran ita nafsu. Haƙiƙa ba nafsu da shedan ba za su baka ka iya bin Allah yadda ya kamata ba. Nafsu da shedan ba za su baka wato ka iya yin ikhlasi a cikin ayyukanka ba, sai dai riya, sai jin nini ne, sai girman kai, sai kin mutane, sai hasada, sai kwafe, sai manta Allah da manta shugaba. Duk sharrin shedan ne da nafsu. Shi yasa ita zuciyar idan ta gyaru, duk jiki ya gyaru, yadda ya tabbata cikin hadisi. To Allah sa mu fa ƙarfin su. Mu je ya iduhum.
يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Ya iduhum wa yumannihim. Shi shedan ya iduhum, wato ya nemi su alkawarin tsayar rai, ay ya iduhum dulal umri, wa yumannihim, kuma yana sanya musu burika nailal a'mali, na samun wato burace-burace, fi duniya, a duniya, wa Allah ba asa wala da za a, sai dinga kin sama a zuciyarka, ai ba wani tashin kiyama da ai ba wani sakamako, in ka je zaka taba haram, ai babu komai, babu komai, abka kawai. Kuma ya sanya ma ka dinga ganin an nema zancen mutuwa, ai ba yanzu a tafi ba, musamman kana ganin ka da lafiya, ga lafiya ana da ita, ga kuɗi ana samu, sai ka daina hadarto mutuwa ma, ƙarshen ta baka sani ba dab da kabari kake. Amma shedan zai sanya ma a cikin zuciyarka ga ka da lafiya, ai ba yanzu ba, sai kai shekara 100 da wani abu, kai kuma kana jin daɗi, kai ta faɗawa saɓan Allah, sai kuma sanda lamarin Allah zai kuma wuf, shikenan kuma mutum kuma ya rasa yadda zai. To Allah kiyaye mu. Na'am, ulaika wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura. Ba abin da shaytani yake musu alƙawari da shi illa gururan, sai dai ruri kawai, rudi ne, shine batilan abin da yake ƙarya. Na'am, ulaika.
أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا.
Ula'ika ma'awahum jahannam, wa'annan su makomasu ita ce jahannama, wala yajiduna anha mahisa, ba za su samu wata mabauɗa gabarinta ba. Na'am.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا.
Wallazina amanu wa amilus salihati, wa'annan wanda suka yi imani kuma suka yi aiki nagari, kyakkyawan aiki, Allah ya sanya mu cikin su, sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu, da sannu za mu shigar da su aljannatai wadda ƙoramai suke gudana a ƙarƙashin katangunta, khalidina fiha, ababen ƙaddara wa dawwama ne a cikin aljanna, abadan, har abada. Wa'adallahi, ai wa'adahumullahu zalika wa'adan, Allah ya yi musu alƙawarin haka, haƙƙan wa haƙƙahu haƙƙan, Allah ya tabbatar da wannan. Wa man asdaqu minallahi qila, babu wani mafi gaskiya, mafi gaskiyar zance kamar Allah. Na'am.
ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب ومن يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا.
Wa nazala lamma iftakhara almuslimuna wa Ahlul kitabi. Ita wannan ayat ta sauka lokacin da su Ahlul kitabi da musulmi suka dinga alfaharereniya. Su musulmi suna cewa annabinmu sallallahu alaihi wasallam shine khatimul anbiya'i, littafinmu ya fi littafinku, saboda haka mu mun yi imani da littafinku, ku ba ku yi imani da littafinmu ba, saboda haka mu mun fi ku. Su kuma ahlul kitabu sai suke cewa musulmai, a'a, mu da littafinmu yau a taura shekara wajen dubu kaza, littafinku da ya zo yau yau ɗin nan, saboda haka littafinmu ya fi naku, mu da Annabi Musa kaza kaza kaza, aka dinga bi irin wannan dai muhamara. To Allah baya son wannan. To shine Allah sai ya saukar da wannan ayar, ya ce laisa bi amaniyukum wala amani ahlul kitabi. Yace shi lamarin Bai zamo da burace-buracenku ba ko burace-buracen ahal kitabi. Shi lamarin ba haka ba ne. Bal bil amal salihi, wato shi lamari abin ɗaurewa ne da aiki wanda yake kyakkyawan aiki, wannan shi Allah yake so. Kawai ka yi kyakkyawan aiki, ba ka zo ka dinga alfahari reniya ba. Man ya amal su'an yujza bihi, wanda ya aikata wani mummunan aiki, yujza bihi, za fa a saka masa. In ma fil akhirati, ko a saka masa a lahira, aw fid duniya, ko kuma a saka masa a duniya, bil bala'i, da bala'i, wal mihani, da jarrabobi, kama warada fil hadisi, kamar yadda ya zo cikin hadisi. Idan kai wani mummunan aiki, in Allah ya ga dama sai a bari sai ranar lahira sai ka haɗu da mummunan aikin da kai. To amma shi mumini, idan kai mummunan aiki, kana ta zunubi, kana ta zunubi, to a lahira Allah yake raba ka da wannan zunubin, sai a ta jarraba ka da bala'i da abubuwa na tashin hankali, shikenan sai a ta kankare ma wannan zunubin dan ka je gurin Allah babu komai. Shi sa shi mumini in yaga ana ta jarrabarsa, ana ta jarrabarsa, to sabawarsa ga Allah ne, kamar yadda hadisi ya tabbata a haka ko hadisin Buhari ko gashi nan ko ma yasibul muslima min nasabin wala wasabin wala hammin wala hazan wala azan hatta shawkatu shakuha illa kafara Allah biha min hadayahu. Duk abin da zai samu musulmi na damuwa ko na bakin ciki, ya ce kai har kaya da musulmi zai taka, to dukkan karar zunubansa ake masa, sai a ta kankare masa zunubansa. Yawwa, to shi sa wato in kaga kana ta haɗuwa da jarraba a duniya, to sai kai ta istighfari. Yawwa, kai istighfari. Shi yasa lokacin da wannan aya ta sauka, man ya amar su an yurza bihi, duk wanda ya aikata kyakkyawan aiki, ya aikata mummunan aiki, za a saka masa. Sai na Abubakar ya ce, to ya Rasulallah, a cikin wani ne bai wani mummunan aiki ba? Ashe mu shikenan za a ta saka mana akan munanan aiki? Sai shugaba ya ce, amma anta wa ashabuka almu'minuna fatuzawna bizalika fid dunya hatta talqaw laha wa laysa alaikum zunubun. Ku muminai, abin da ku aikata na mummunan aiki, to a nan duniya Allah zai ta saka muku, Allah zai ta sa ai ta jarraba ka dan a kankare ka, ka je gurin Allah babu komai, babu zunubi, kana zuwa lahira sai aljanna. Shi sa wani zaga in ya zo mutuwa ita rashin lafiya, ita rashin lafiya, kuma gashi mumini, to ba kar a ce Allah ne baya son sa. Kankarar zunubi ake musu, sai can ciwon ya ci ya cinye, rana ɗaya sai a ga ya samu sauƙi, a alhamdulillah ya samu sauƙi, kawai zai gaji kenan ya tafi lahira. To ya tafi lahira ne babu komai, duk wannan rashin lafiya da ya an zuƙe masa zunuban nasa. Wala yajidu min dunillahi waliyan, kuma ba zai samu wani majibinci ba Allah ba da zai tsare shi, wala nasiran, ko mai taimako da zai tsare masa azabar Allah in ba Allah ba. Na'am.
ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة، فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا.
Wa man ya'mal min as-salihati min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun, wanda ya aikata wani abu daga cikin ayyuka na kirki, namiji ne ko mace, huwa mu'minan, a halin yana mumini, fa ulaika, wayannan, yadkhuluna aljannata, za su shiga aljanna, wala yuzlamuna naqira, kuma ba za a zalunce su koda wato qadaru naqiratin, naqiratin nawati, kamar irin dan dugon nan, dan ƙwallon nan da yake kan ƙwallon dabino, ko da kamar wannan ne ba za a toye musu na ayyukansu ba.
ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا.
Na'am.
واتخذ الله إبراهيم خليلا. ولله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله بكل شيء محيطا.
Wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillah wa huwa muhsin. Babu ɗaya, babu wani mafi kyawun addini, mafi kyawu wajen addini, Kamar wanda ya miƙa kulliyarsa zuwa ga Allah, shine aslamu wajahahu ɗin, ai in qada wa akhlasa amaluhu lillahi, ya miƙa kulliyarsa zuwa ga Allah. Ya ayyuhallazina amanu dukhulu fis silmi kafa, ka shiga cikin addini gabaki ɗaya, shine taslimi da ake faɗa. Ka sallama wa Allah gabaki ɗaya, ya zama kana yawo cikin muradin Ubangiji. Shi ne ke cewa wal abdu kalkalan, ka sallama wa Allah, ka jawo zuwa ga lamarin Ubangiji. Wa huwa muhsinun, kuma alhalin yana muwahhidin, yana mai kadaita Allah, ko kuma muhsinin yana mai kan muqamin ihsani. An san ihsani shine an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka bauta wa Allah kamar kana ganin sa, shine ka kai muqamin muraqaba kenan. Ka dinga ji ga ka ga Allah da'iman, kana ji ga ka ga Allah. Daga nan kuma kana tafiya, kana tafiya, kuma sai ka tsallaka muqamin mushahada, sai ruhinka ya dinga shuhudin lamarin Ubangiji. Bacin kuma ga muraqaba, kana jin ka ga ka ga Allah, ruhin kuma an buɗe zuciyar, ba abin da duk abin da ta duba, wato duk abin da ka gani sai ta dinga hangoma wanda ya halicci wannan abin. Ya zama ruhin kuma yana kuma kewaye a cikin malakutin Allah. An kai ihsani kenan, an kai mushahada kenan. Daga nan kuma sai a tsallaka ma'arfa, kuma a samu tamakkuni cikin sanin Ubangiji tukunna. To daga nan kuma sai a samu tsoron Allah na haƙiƙa, sai kuma ka gabawa kuma da'iman cikin tsoron Allah yake, dukiya kuma ba ta duban komai sai Allah. Akwai malaminmu da muka karatu a gurinsa yake gayan, ya ce nan wajen muhusinin ɗin ya tambayi Shehu a kan nan, sai ya ce ai muhusinin kuma wanda gashi kuma ya samu shuhudi, shine mukamin ihsani din kenan ko? Inda shi mukamin ihsani ai yana da mataki guda uku ko? Akwai muraqaba, akwai mushahada, kaga shuhudin kenan, sannan kuma daga nan sai aje mukamin ma'arufa. Duk abu ne a cikin ruhi, ruhi ya tafi zuwa ga Allah, ya manta da komai sai Allah yake duba ita zuciyar ba. Wata ba millata Ibrahim hanifa, kuma ya bi tafarkin nan na Annabi Ibrahim almuwafiqata limillatil Islami, wanda ya dace da addinin Musulunci, hanifa, halin kasancewarsa ai ma'ilan anil adiyanu kullaha ila dinil Qayyim, mai karkata ga barin dukkanin wasu addinai wanda ba na gaskiya ba zuwa ga addinin Musulunci. An ce abin da sai duk inda aka faɗi Annabi Ibrahim zaka ji an ce hanifan hanifan, saboda a zamaninsa shi shi kadai ne musulmi, shi shi kadai ne. Sai can daga baya Allah ya bashi Annabi Lut, daga baya kuma sai Allah ya bashi Saratu, sai kaɗan. Amma a lokacin duk ba suna maruzi ba ne, duk suna kan kafirci. Yasa ake ce masa hanifan, makarkaci gabarin dukkanin wasu addinai zuwa ga addinin Musulunci. Na'am. Wattakhadallahu Ibrahima khalila, Ubangiji ya riƙe Annabi Ibrahim khalilan, ai safiyan, wato badadi tsarkakka, ai khalisul mahabbatu lahu, badadin sa ne. Yawwa, wato shi sa annabawa darajarsa a gurin Allah ƙololuwa ce. Yanzu shi Annabi Ibrahim nan khalilur rahmani ne, badadi ne na Allah, wanda shi kuma shugaban talikai sallallahu alaihi wasallama, shi kuma yana kan muqamun habibu, kuma shi ne tattare muqamun kulla ɗin gabaki ɗaya daga gare shi Annabi Ibrahim ya samu. Shi yasa an ka zuba cikin taniya akwai baitin Shehu da yake cewa, yake ban shi yake cewa fawa khalilu ko shine khalilu wa wa habibullahi, kuma shine habibullahi. Na'am, shine can hadisi yake cewa law kunta muttakhizan min ummati khalilan lattakhastu Ababakar walakin khalilu Rahman. Da zan ɗauki wani a cikin al'umma ya zame mun badaɗi, to da sai na Abubakar zan ɗauka, in ji shugaba, shi zai zame mun badaɗi. To amma sai dai wani shugaban naku halilun rahmani ne, badaɗin Allah ne shi annabi sallallahu alaihi wasallama. Na'am. Walillahi ma fis samawati wa ma fil ard, abin da yake cikin sammai da ƙasai duk na Allah ne, ay mulkan wa khalqan wa abida. Duk abin da ka gani a cikin sammai da ƙasai mulkin Allah ne, halittar Allah ne, bayin Allah ne. Allah abin tsoro mala.
Yanzu ko sarki, yanzu ka je gidan sarki, bayan sarki, in sarki ya fito ya za a gansu? Ba ɗaɗar za a gansu ba. Sarki yana magana kaga an tashi azabure, ana so a maza a aiwatar da umarnin sarki. Ba ka za ga suna yi ba a cikin gaggawa. To balantana Rabbul Izzati, wannan bauta ce ta ganga. Rabbul Izzati, Allah da bayansa. Shi sa waɗanda su suka zauƙi sirrin Alƙur'ani, sai kaga su da'iman wato jinsu suke cikin bautar ga Allah, da'iman cikin ubudiyya. Ruhin nasu ya rankwafa, ya sunkuya wa Allah, wanda a cikin kowane hali ka gansu a ruhinsu cikin rankwafa wa Allah yake. Kawai jira suke su ji Allah ya ce kaza, shikenan azartu. Allah baya son kaza, kada ai kaza, shikenan sun hannu. Saboda suna ji ga su ga Allah, an samu mukamin muraqaba. Duk yawancin hijabi ne ke cutar mutane, haka ke zuwa ka fada cikin kwama cala. Abin da ake faɗa ɗin yawanci na ma'arufa, na muraƙaba ɗin, yawanci duk da'awa ake yi, da'awa duk muke yi. Amma in abin ya ratsa zuciyarka, ma'arufar ta shiga cikin zuciyarka, ba mala za ka ji kana ɗare-ɗare da Allah. A lokacin da kuma za ka ji soyayya shugaba ta girku a cikin zuciyarka, kana jin girman annabi, kana jin ƙasaitarsa. Na'am. Wa kana Allahu bi kulli shay'in muhida. Allah bai gushe ba, muhidan mai ritsawa ne da komai. Na'am.
يستفتونك في النساء قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون أن تنكحوهن والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا لليتامى بالقسط وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما.
Wa yastaftunaka fi sha'anin nisa'i wa mirasuhunna. Ya Rasulullah, suna neman bayaninka, suna neman fatawa gurinka fin nisa'i, ai a cikin sha'anin mata, wa mirasuhunna, da kuma gadonsu. Kul, ka gaya musu ya Rasulullah. Kaga shugaba aka tambaya, amma shugaba ba zai magana ba, Allah ne zai ce to tunda kun tambayi annabi, to ni zan ba da amsa. Sai Allah ya ce kul, gaya musu ya Rasulullah, ga abin da zaka gaya musu. Allahu yuftikum fihinna, Allah ne yake ba ku fatawa, ma'ana yake muku bayani fihinna a cikin sha'anin mata. Wa ma yutla alaikum fil kitabi, da abin da ake karanta muku fil kitabi a cikin Alqur'ani, min ayatul mirasi na ayar gado. Wa yuftikum aidan, haka nan Ubangiji ya ne muku bayani fi yataman nisa'i, a cikin marayun nan, wato mata wanda suke marayu, allati la tutuna wunna ma kutiba lahunna, wa'anda ba kwa ba su abin da aka fardanta gare su minal mirasi na gado. Wa targabuna an tankihuhunna, kuma kuna kyamar ku aure su, lidamamatihinna, saboda muninsu. Wa ta'adluhunna, kuna yi musu adalu, shine ku hana su su je su yi aure don kwaɗayi a cikin gadonsu. Ayyubtikun, Allah ya ne muku bayanin Allah ta fa'alu zalika, kada ku aikata haka. Abin da suke yi a jahiliya kenan. Idan mutum wata mace, kamar wani dan uwansa ya mutu ya bar mar wata marainiya, to gadanta ba zai bata ba, sai ya cinye gadanta. Ko kuma a'a, sai ya tsare ta. Nan wata gabuna an tanki hunna, ana magana ne da su waliye majibinta matan, sai su tsare mace, su kyamaci aurenta, ba mamaki saboda mummuna ce, kuma su hana ta yin aure saboda akwai gado a hannunta, kasi mata aure da dukiya ta tafi gurin wancan mijin. Shine kaga nan wajen watar gabuna an tanki huhunna, shi mufassir ya kaddara an a nan wajen ita targabu din ya zama ta yi ta ta'adda da an, kuna kyamar ku aure su. To shine akwai wani ɓangaren kuma na wani tafsirin malamai suka ce za a yi iya mata wato ta'adda da fi watar gabu na fi an tanki huhunna, Ku dinga kwaɗayin ku aure su saboda ku cinye dukiyarsu. To duk Allah yana hana ku wannan. Wal mustada'afina, haka nan Ubangiji ya nemi ku bayani a cikin wanda suka raunana, ai as-sigara, wanda suka yan ƙanana, minal wuldani, daga yara ƙanana, su ma ku ba su haƙoƙinsu. Wa an taqumu lil yatama bil qisti, Ubangiji da yana umarta ku ku tsaya da adalci ga su marayu, bil adali, ta hanyar adalci, fil mirasi, a cikin gadon su, wal mahar, da sadakin su. Wa ma tafa'alu min khairin, duk abin da kuka aikata na alkhairi, fa inna Allaha kana bihi alima, Allah bai gushi, haƙiƙa Ubangiji bai gushi ba, masani ne da wannan abu. Fa yajazikum bi, zai saka muku da shi.
وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصالحا بينهما صلحا، والصلح خير، وأحضرت الأنفس الشح، وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
Na'am, Allah ya ce wa in imra'atun khafatin min ba'alaha nushuzan, idan mace tana shayin nushuzan, ɗaga kai, shine tarafu'an, wato ɗaga kai ko rashin kula, min ba'alaha, daga mijinta, shine bitarki mudaja'atiha, misali mijinta ya daina kula ta, ya daina kwanciya da ita, wata kasiri fi nafaqatiha, ko kuma ya zama ya tawaya gurin ɗawainiyarta, libugudiha, saboda kinta, ha kawai ya ji baya buƙatar ta, waɗumuhu ainihi ila ajmala minha, idansa kuma ga baki ɗaya sandare, ya je yana duban wata wadda ta fi ta kyau. Ba maki suna tare da shekara da shekaru, ya je kuma ya auro wata wadda ta fi wannan matar kyau, ta fi ta komai, ta kuma ta fara girma, ta girma. To sai ya zamo sai ta ga alamun baya ta tata, baya ba ta kyakkyawar kulawa, au iraban, ko kuma wato ta dishayin bijira, wato shi mijin nata bijira ga barinta. To shine Allah ya ce fala junaha alaihi ma an yasalaha, babu laifi gare su an yasalaha, sai su haɗu su yi sulhu da shi namijin da shi macen. An yasalaha bainahuma sulhan, su yi sulhi tsakaninsu, fil qasar wan nafaqati, ta hanyar rabon kwana da kuma ɗaukan ɗawainiyarta, bi an ta turuka lahu shay'an, ta ɗan ban masa wani abu na haƙƙinta, ɗalaban libaqa'i suhubati, dan neman ta wanzu ta ci gaba da zama da shi. Fa in rabiyar bi zalika, idan ta yadda da haka shikenan, wa illa, idan kuma bata yadda ba fa ala zawji an yi wa fiya haqqaha, dole ne miji cika mata haƙƙinta, au yi farika ha, ko ya rabu da ita, abin da ba a so kenan. To ba mamaki ta girma, ta tsufa, ba ta taka take ba, tana ta 'ya'yanta, sai ka je ka auro yarinya kuma sai ka karkata gunta, ko kuma haka kawai Allah ya ɗauke ma santa daga zuciyarka, ka ji baka ta tata, ita kuma ta fuskanci haka. To Allah ya ce to ku haɗu ku yi sulhi tsakaninku, shikenan sai ta ɗauki wani shashin haƙƙinta sai ta sarayar. To shikenan babu komai. Da a ce ka rabu da ni, ina so ka banni a cikin matanka, to amma tun da ka auro wata ta fi ni ƙarfi, za ta fi kula da kai, na yadda ka je ka yi mata kwana 5 duk sati, ni ka zo ka yi mun kwana 2 ko kwana 1. Idan ta sare shi kenan haƙƙinta ne, shi kenan sai ka je can kai kwana 5, ka zo kai mata kwana 1, shi kenan ka tafi gidan amarya kai kwana 5. Ko kuma a'a, shi kenan ka gani yanzu 'ya'yana sun kai sun kawo, suna sana'a, na yadda shi kenan kuɗin cefane da kake bani ka je ka ci gaba da ragowar iyalanka, ni nan 'ya'yana sa ci kula da ni, haƙƙina ne amma na sarayar. In dai ta yadda ta sarayar shi kenan haƙƙinta ne, amma in ba ta yadda ba fa dole ne ka ba ta haƙƙinta ko kuma ka rabu da ita. To rabuwar ci shari'a ba ta so, sai aka tuju sai haɗu sai ku yi sulhu. Ko kuma ma a'a, ba wai bijira kai gabarinta ba, kawai ita da kanta ta ga cewa fa eh gaskiya ta girma, ka auri wata, za ta iya zuwa ta nemi cewa ito shikenan a cikin haƙƙina, saboda ina so don mu ka daɗa yadda da ni, ka aminta da ni, kuma in zamo cikin matanka, Shikenan, ina so ka zauna da ni, amma kwana na na bawa wacce abokin zamata. Za ta iya yin haka. Kaga sai da Saudatu, matar shugaba sallallahu alaihi wasallam, haka ta yi. Sai da Saudatu dattijuwa ce, tun a maka shugaba ya aure ta, sanda aka aure ta ma a lokacin ta manyanta. Bayan sai da Hadija ita ta fara zuwa gidan shugaba, sai da ta yi shekara 3 ita kaɗai a gidan shugaba. To daga baya an ce shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi nufin zai rabu da ita. Da kanta sai ta ce, ya Rasulallah, ni ina so in kasance cikin matanka daga nan har aljanna, to amma kwana na na ba wa sai da Aisha, ni abin ni kawai in zauna. Saboda shugaba sallallahu alaihi wasallama yana rabon kwana ga iyalansa su tara ɗin nan, kowace ne mata kwana ɗaya. Tunda shi shugaba saboda izzarsa, saboda kamalarsa, saboda ƙasaitar da Allah ya masa da girmansa, ya fi ƙarfin ya riƙi turaka. A ce wai ga wani ɗaki nasa ne ya riƙi turaka, wane mutum? Ai shi ne komai, huwal kullu minhul kullu. Shi da kansa yake zuwa ɗakin matansa, yau ya je ɗakin wannan ya kwana ya yi ni ɗaya, in ya fito daga wannan ya kwana ya yi ni ɗaya. Gashi kuma Allah bai wajabta masa ba. Turji man tasha'u minhunna wa tu'u ilayka man tasha'u. In ya ga dama ya ce yau ba zan je gurin wa'annan ba, gurin wannan zan je, yayi daidai. Allah ya halatta masa yayi daidai saboda ɗan gatan Allah ne. In ya ga dama ya kira wata ya ajiye wata, yayi daidai. Amma a duk da haka sai yake rabon kwana, kowace yake bata kwana ɗaya. To a hakan ita sayyada Aisha kwana biyu ake mata saboda kwanan Saudatu da ta bata. Kuma yadda ya zo cikin Sahih Bukhari, sai da sau take cewa ni na bawa sayyada kwana na ne dan in daɗa samun yarda gurin shugaba, manzon Allah ya da ni, saboda ta san yardarsa yardar Allah ne. Ko yaya yadda da mutum, to Allah yarda da kai, shikenan. Kuma shikenan haka aka yi kuwa, sai da kwana biyu ake bata, haka Allah ya shirya. Yawa, to kai ma kana da mata, in kun yi sulhi da ita za to kenan. Misali ka raba musu gida, waccan na can, waccan na wancan gari, to kenan ita waccan sun ta girma tana ta fama da 'ya'ya, nan kuma 'yan yarinya ce tana kula da kai malam. Kaga zai ta ce to ka je can kai kwana 5, mu nan ka zo kai mana kwana ɗaya, babu komai. In ta yadda, in bata yadda ba kuma sai a zo a bata haƙƙin nata ko kuma a rabu. To rabuwar ce ba a so. Shine Allah ya ce wasulhu khairun, ai sulhi shi yafi alkhairi min alfurqati daga rabuwa, wan nushuz wal ibada daga ya zama an ɗauke kai a rabu da ita din, gwanda a hada ai sulhi din. Wa uhdirtul anfusu shuh, an dan farawa rayuka shuhu koro, shine tsananin rowa. Ai jubulat alaihi, ita rai an ɗora masa tsananin ƙoro, ba kowane rai ne yake so ya rabu da haƙƙinsa ba. Gashi kuma a rabuwa da haƙƙin annan maslaha take, ki ɗan rabu da haƙƙin naki shikenan. In ma baki rabu da shi ba, namiji tun da hankalinsa yi wani wajen ya ga wata je ke so, to sai da fake haƙuri. To amma aka je aka yi maslaha, ka je kai kwana 3 ka zo ka yi mun kwana 1, shikenan ke ma kinga sai a zauna lafiya. Shine ce annal mar'ata la takadu tasmahu bi nasibiha min zawjiha, mace baya kusanta mace ta haƙura da wani rabanta daga hannun mijin, daga mijinta. Wa rajulu la yakadu yasmahu alaiha bi nafsihi, shi kuma namiji baya kusanta shi ma ya iya rangwame da kansa a gurin mace idan ya so wata, yana tare da ke kuma hankalinsa ya kai kan wata, to dole sai dai ki haƙuri. Wa in tusinu, idan kuka kyautata zamantakewa da mata, wa tattaku aljawra alaihinna, kuka ji tsoron yin zalunci akan mata, saboda Allah baya so ai wa mata zalunci. Fa inna Allah haƙiƙa Ubangiji kana bima ta'maluna khabira, masani ne da abin da kuke aikatawa, fa yujazikum bihi, kuma zai saka muku. Alhamdulillah. Amin. Amin. Amin.